A ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arikime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana ƙarshen aya ta 35 ne? 33, 34. Yau za mu tashi 35. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
To jiya Allah maɗaukaki yana ba mu labarin annabinsa Annabi Suleiman da kuma sarauniya Bilkis, wadda Annabi Suleiman ya tura a kayi mata wasiƙa. Wasiƙan na ɗauke da innahu min Suleiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. An ce kowace sura cikin Alƙur'ani tana farawa ne da Bismillahir rahmanir rahim, in banda sura ɗaya, ita ce bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin. Ita kan ba a fara ta da bismillah. To idan ka zo kawai kai za ka ce bara'atun minallah, ba za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Wani malami, Professor Dauda Ujubi, ya ce ya je Germany yana karatun digirin digirgir, sai wani lecturer wadda ba musulmi ba, lokacin sallah yayi, sai ya ce masa, "To ina son zan daina sallah." Sai ce, "Ah, kai dai musulmi ne?" Ya ce eh. Ya ce, "A to ka yi sallah, in ka yi sallah ka same ni a ofis, zan ƙara maka ilimi game da addinin naku." Bayan da ya yi sallah ya same shi a ofis, sai ya ce, "Kai musulmi ne?" Ya ce, "Gaskiya ka yi ƙoƙari." Kai fa? Ya ce, "Eh, yanzu ai da ka tafi sallah ɗin nema a nan ofis ɗina na yi sallah, kuma ran Lahadi zan tafi coci har yanzu." Ya ce, "Sallan a mamata na yi, ita mamata musulma ce, to ta mutu, shine nake ci gaba da yi mata sallanta. Shi kuma babana kirista ne, shi ma ran Lahadi ina zuwa mar coci ɗin shi, amma ni a karan kaina duk ban yarda da addinin ba." Shi a karan kansa shi ba musulmi ba ne, ba kirista ba ne, don duk bai yarda da su ba. Amma tunda mamar shi musulma ce, to duk lokacin sallah biyar ɗin nan zai yi mata. Kaga continue kenan, shi zai ci gaba bata da shi, amma fa ya san shi ba a kansa yake yi ba. Kuma daren Lahadi zai je church, nan ma ba a kan shi ba ne, na baban shi ne. Amma shi ya ce duk bai da addinai ba. Sai dai akwai abin da ya bashi mamaki kuma game da musulunci din. Me ya baka mamaki? Ya ce, "To akwai wata sura da na karanta, sai na ga wata aya Allah na cewa alaiha tis'ata ashar. Ka san ma'anan alaiha tis'ata ashar?" Ya ce, "Eh, na sani mana. Ai ana magana ne akan mala'ikun da ke tsaron jahannama. Sai Allah ya ce alaiha tis'ata ashar, akwai mala'iku 19 akan jahannama. Tabbacin haka ma sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika." Kaga kinan maganan mala'iku ake yi. Yace wannan shine abin da ayar take nufi. Sai ya ce eh, a zahiri kan iya abin da ka fahimta din haka ne, eh, amma kai naka iya ilimin ka ne haka. Yace mu kuma bincike muka yi sosai, sai muka gano alaiha tis'ata ashar ɗin nan Kowane harafi daga cikin harufan Ƙur'ani, in ka ɗauki alif, in ka tare yawan alifi gaba ɗaya, za ka iya raba shi sau 19, zai rabu, babu reminder. In ka ɗauki ba'un, in ka tare adadin yawan ba'un na Ƙur'ani, za ka iya raba shi divide by 19 without a reminder. In ka ɗauki ta'un, adadin yawan ta na Ƙur'ani, za ka iya raba shi, ka raba gida 19 ba tare da ka samu ɗaya ya saura ba. Yanzu misali, idan aka baka 20, ka raba 20 sau 19, kaga akwai ɗaya, za a samu ɗaɗɗaya ne da ɗaya, ko ba gane ba? Amma misali, idan aka ce ka raba 18 sau 19, ya za ka yi? Kaga ba zai rabu ba. To shi Alƙur'ani, kowane harafi in ka ɗauka, za ka iya raba shi gida 19, kuma nan ya zama daidai, nan ya zama daidai, ba ragowa. Kin ce wannan ɗaya ne daga cikin mathematical miracle of the Quran, wato abubuwan ban mamaki na al'ajabi na mu'jiza a ɓangaren lissafi na ƙur'ani. Kin ce in ka ɗauki Bible, ba wannan mu'jizan a Bible, babu a cikin Old Testament da New Testament, duk addinai babu. A Musulunci kawai research mu ya gano haka. Kenan da aka ce alaiha tis'ata ashar, ma'ana ta uku, ana nufin kan kowace sura akwai harufa 19. Kowace sura kanta akwai harafi 19. Ba kowace sura ta fara da Bismillahir rahmanir rahim ba? Yace eh. To harafi nawa ne a ciki? Yace 19. Yace kaga an dawo alaiha tis'ata ashar kenan, saman kowace sura akwai harufa 19. Sai shi Professor Dauda Ujube ya ce, ah, to kuma ai in haka ne, akwai sura ɗaya da ba bismillah a kanta, Suratu Bara'a, ita ba ta da bismillah, wannan me zaka ce? Sai ya ce eh, to kuma ita ma an mata madadin natan a cikin Suratul Namli, dan an ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wannan fa ba musulmi ba ne yake baiwa musulmi ƙarin ilimi, wanda ba musulmi ba shi kuma bai yarda da musuluncin ba ma haka, amma yana yi maka ƙarin ilimi. Haka musulunci yake. Allah mun gode maka da kai wa musulmi. Don haka bayan sarauniya ta shawarci jama'arta, wannan sarki me kuke ganin a babin shawara za mu yi? Suka ce a haba, idan da ƙarfi ɗin nan, wa ulu ba asin shadidin, ga kayan yaƙi, wal amru ilayki, ka lamarin na gare ki kawai, fanzuri ma za ta amurin, ki ba da umarni kawai. Wani mai azarbaɓi mai san a faɗa ya ce ai wannan in kika ce mu ɗauro shi a yau, za mu ɗauro shi mu kawo miki shi. Ya ce a'a, irin wa'annan sarakuna da kaga ce ake irin wannan saƙo, iza dakhalu qaryatan afsaduha, in sun shiga gari to sai sun lalata garin gaba ɗaya, sun rushe garin. Wa ja'alu a'izzata ahliha azillatan, manyan garin sai sun koma kaskanta, sai sun koma bayi. Da kuma wallahi in mun bari sun shigo, wa kazalika yaf'aluna, haka za su. To ke me shawara ta ce? Eh, to wa'annan sai mun bincika tuna mu gani, sarki ne ma ko ba sarki ba ne. Sarki baya kin kuɗi. Kaji wata mummunan shaida akan sarki, shi baya kin kuɗi. In sarki ne dama cewa kuma aka yi gidan sarauta dama ba sa bayarwa ko su gidan karɓa ne, sai dai akai. Don haka za mu gwada su da kuɗi. Wa inni mursilatun ilaihim, lalle zan yi musu aika, bi hadiyatin, da aika musu kyauta. In na tara kayan ado na kyauta na tura da kuɗi jingim, fanaziratun, zan tsaya na duba cikin tsanaki, bima yarji'ul mursalun, wannan 'yan aikan da me za su dawo, min qabulil hadiyati, ko dai a karɓi wannan kyautar sai mu gane to sarkin duniya ne kawai, za ka sai mu yi dabara ya za a yi waje mu cin masa aurar da ko kuma ya ƙi karɓan kyautan, to mun san abin ba daga ba sarki ba ne kawai. In kana malikan, in dai har sarki ne na duniya, to kabila ha zai karɓa. Amma au nabiyan, koko in ya zama annabi ne, lam yaqbalha, ba zai karɓa ba. Don haka fa arsalat khadaman, sai ta aika, wato khadaman jam'u khadimin kenan, Hadimai zukuran wa inatha, maza da mata, hadimai maza da mata, alfan bisawiyya, maza 1000, mata 1000. An gane ku? An ce wa khamsu mi'atin labinatin min az-zahabi, ta aika da wani bulu bulu, wato dinari ne a dunkule yadda ka san bulu aka yi shi, sanda ta aka guda 500 dinari. Fa malam, ka samu guda ɗaya wanda ya kai dunkulen hannun nan. Malam Muhammadu, in mun zo kallon ka babu mamaki sai mun yi ticket ko mun yi booking. Dunkulen hannu guda, bulo-bulo guda 500 ta aika. Watajan mukallalan bil jawahiri, ga kuma kwalkwali na mulki. An gane ko? Kwandage, wannan hular da sarakunan da ke sakawa, wanda mu sarakunan mu a yau kaga ai rawani ne suke yi. Rawani kuma ya san tsumma da kasuwa ya dora a kansa. Ba wannan ba, kwandagen ma na jauhari aka yi shi, shi kansa bala'i ne kudinsa. Wa miskan wa ambaran, ga miski da ambari, wa ghairi zalika, da wannan abubuwa da yawa. Ma'a rasulin, tare da wani wato jakada, shugaban wa'annan mutanen duka, bi kitabin, da kuma wasiƙa. Za a je a gwada shi. Sannan matan nan, wata riwaya an ce sun yi shiga irin ta maza, mazan kuma sun yi shiga irin ta mata. Kaga in ya fara miƙa wa mata hannu, ya ɗauka maza ne don su gaisa, to kawai an san daga nan ya felin, sai ku zo ku kwashe kayanku. An gane ku? Da ka fa'asara al-hudu hudu ila Sulaiman, sai hudu hudu ya gaugawa kafin su iso, ya je ya gaya wa annabi, yukhbiruhu, ya bahi labari, yukhbiruhu al-khabara. Fa amara, ba sun taho da zinare ba, wato bulo bulo na zinare guda 500 ba. To kafin su iso, fa amara, sai annabi Sulaimanu ya ba da umarni an tudraba labinatu zahabi wal fidda. Yace yana so a masa katangu ma na zinare kawai. Za a gina estate quarters, za a gina kafin zuwan su su iso, su samu an gina gidaje, amma gidajen kawai na zinarin za a gina. Kai ka kawo min bulon zinare, ta samu da gidan zinare, kaga za ka ɓoye naka ɗin, ba za ka so a gani ba, gane za ka ɓoye kar a gani. Sannan wa an tubsaba min mawdi'ihi ila tis'ati farasikin midanan, wato daga inda yake sai an yi farsakhi 9. Farsakhi, kowane farsakhi ɗaya mil 3 ne. Kowane farsakhi ɗaya mil 3 ne. Kowane mil ɗaya kilomita 1.5 ne. To akalla kinan kamar kilomita nawa? In muka ce a mil, sai mun samu kamar mil 30 da wani abu. To in a kilomita ya kai kamar kilomita 60 zuwa 70, da kamar daga nan zuwa Ganjarma. Ina buƙatar nan ma a zuba masa maida ne kawai, a masa kwalta na zinare daga can, tun daga kwaltan masu hawa zinare da alfidda da azurfa, to san inda za a je din ba gurin wasa ba ne. Wa an yabnu hawlahu ha'iban musharrafan min zahabin, gefen kwaltar a gina kamar irin express abu da ake na tsakin express ɗin nan, shi ma a gino shi da zinare. Wannan gefen kwalta ɗin dan akwai gini da ake yi ai, to shi ma ai ginin zinare a gefen. Dama watakila daga nan masu moda cat suka samu irin hikimar yin haka. An gane ku? Min az-zahabi wal fidda, a hada zinare da azurfa. Wa an yi utabi ahsan dawabil barri wal bahari, a nemo mafi kyan dabbobin da ake da su a duniya a zahiri da kuma cikin ruwa. Kaga dole za a nemo irin su barewa, irin su alfadari, sai irin su me, sai irin su zomo. Saboda zomo koda ba mai kyau ne a ido ba, a duk dabbobi kuma ba wanda gashin jikinsa ke da laushi irin na zomo. To dole za a nemo irin wani duk wata dabba mai ƙayatarwa a nemo ta. Alfadari kan kasan kwamfam za ta shigo, ɗawinsu za ta shigo, duk irin waɗannan a kawo su.
Haka na a kawo na cikin ruwa kuma wanda kaga ba mu san su. To wannan kuma umarnin aljanu ne ke. An gane ko? Washayatin kullu banna'in wa ghawwas. Kaga za a yi nutso cikin ruwa, duk wani abu mai kayatarwa a ciro shi wanda babu shi a fadar sarauniya Bilkis. A kawo kawai a samo su, kiwo suke yi. Kamar kai ne zaka zo gurin mutum, zaka ka masa zabi, kana kallon ka masa abin nan, sai ka samo hanyar gidansa kawai ɗawisu ne da talo-talo da jimmana a jirge suna kiwo, kai kuma ka kawo masa zabi. An fahimci maganar? Kaga in ni ne daga can zan saki nawa in watsar da su, ba zan ƙara so gidansa da su ba, don karin kawo ma a ce na kawo cuta a wayan nan. Allah ya sa mu gane. Da aka wa an yi uta bi ahsani dawabil barri wal bahri, a kawo mafi kyan dabbobin bayan ƙasa da na cikin kogi, ma'a auladil jinni, ga kuma ƴaƴan aljanu har yanzu, ƴaƴan aljanu a kawo su an yaminil maidani wa shamalihi wa shimalihi, daga gefen wannan hanya da aka yi da gefensa kamar ƴan yellow fever. Aljanu ne malam, wani hancinsa ƙarya ya kai masallacin nan. An bayyana da ku aka tare wannan duka. Falamma ja'a ar-rasulu bil hadiyya, lokacin da wannan jagoran nan na tawaga ya zo, ko ba karanta ba? An karanta ko? Lokacin da wannan jagora shugaban masinjoji da wannan tawaga a bayansa, kuma waɗannan 'yan majalisa fa kada ku manta, masu cewa in an ce mu ɗauro shi ma za mu ɗauro shi, to su ma akwai kwamitin su a cikin tawagar da za a je su gane wa idansu, kuma da in an zo kaga za su san shawarar da za su bayar. Suna ciki. Da manzon nan ya iso, ma'ana ɗan aike, bil hadiyya, da wannan kyaututtuka, wa ma'ahu atba'uhu, tare da shi akwai mabiyansa duka. Aka taho zuwa ga Annabi Sulaiman, ƙala, aka ce ga dai sarauniya ta. Yana zuwa kawai dare sai ya nufi kan mata masu kaya irin na mata din, sai ya nufi sai ba su hannu suka gaisa duka. Mazan da suka sa kayan mata kuma ce barkan ku dai, sanin ku da zuwa. To kaga tun daga nan labari ya canja. Aka zauna kan kujera, to me yake faruwa? Ai sarauniya Bilkisa, eh, sarauniya kaza kaza, sarauniya kai da muke da babu kaza kaza kaza, ita ce ta aiko mu, ta ne maka gaisuwa, kuma ga 'yan kyaututtuka ma dai ta ce. Kala, sai Annabi Suleiman ya ce atmiddunani ko atmiddunani, shin ni za ku ƙara bimalin da dukiya? Ni za ku nuna wa dukiya har ku ce za ku yi min kyauta? To ku sani, fa ma atani Allah, abin da Allah ya bani minan nubuwati na annabta, wal mulki da mulki, khairun mimma atakum, yafi alkhairi daga abin da Allah ya baku. Ni za ku nuna wa dukiya? Ba ku ga dukiyar da ku gano a hanya ba? Ba ku ji kunyar bani wannan dukiyar taku a matsayin kyauta ba? An gane ku? Abinda Allah ya bani yafi wanda Allah ya baku na duniya. Bal a'a, antum tafrahuna, wato kuna alfahari ne bi hadiyatikum, da wannan yar kyautar da kuka kawo, to ku koma da ita. Bi zakharifid dunya li fakhrikum, dan kuna alfahari bi zakharifid dunya, da kawace kawacen duniya. Irji ilaihim.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Sai ya ce irji ilaihim, kai ka koma. Wato da yake ya kamata a ce irji'u ne ko? Amma ya ce irji ilaihim saboda ai ba da duk tawagar ake magana ba, jagoransu guda ɗaya ne ake magana da shi. Zaka in an ce ka koma, ana nufin da kai da duk waɗanda suka rako ka da duk abin da kuka kawo ku koma, amma sai a ce irje, ka koma, saboda shine jagora. Zaka irje ilaihim, ka koma zuwa gare su, bima ataita, da duk abin da ka kawo, min alhadiyya, na kyaututtuka, ka koma. Tunda na fahimci akwai taurin kai gare su, fala na'tiyannahum bi junudin, lalle za mu taho musu da wata runduna, za mu taho bi junudin, da runduna, irin rundunar da wallahi la qibala lahum biha, ba sa da ikon tunkaran mu.
Ba za su iya tunkaran mu ba. La qibala, yani la baqata lahum biha, ba sa da iko da rundunar mu idan mun zo. Wala nukhrijannahum minha azillatan, wallahi duk manyan garin ku sai mun kore su daga garin, mun mai da su kaskantattu, mun kore su min baladihim, daga garin su Saba. An gane ko? An ce summiyat bismi abi qabilatihim, an kira sunan garin da Saba, sunan uban kabilar tasu ne Saba din. Za mu tun da su daga cikin ta wa menene? Wahum azillatan, kaskantattu, wahum saghiruna, suna kaskantattu kuma. Da azillatan da saghirun duka wato adfu bayanin ne ko kuma ta'kidi, duka kaskantattu ne. Mana in lam ya'tuni, in ba su zo mini muslimina, suna masu miƙa wuya ba. Ta ina masu cewa za mu ɗauro shi ne? Ai malam, daga cikin masu cewa za mu ɗauro shi ‘yan majalisa, wani sai lalɓo gurin Annabi Suleiman, ya ce ranka da ni ina da wata alfarma da nake nema. Ya ce menene? Ya ce mu ɗin a bar mu a nan, idan ta ga shiru za ta biyo baya. E, mu ɗin a bar mu a nan, ba sai mun koma ba. Abin da yake tunani, shi bai taɓa kallon aljani a zahiri ba, a hanya ma ya baro aljanin wasa suke a gefen hanya tukuna. Ya zo ya gansu kuna magana, aljanin ya ta hura maka hanci na zare maka ido, kuma an ce ku ji ku koma, za mu zo da rundunar da ba za ku iya da ita ba. To kaga irin wannan, kar su koma ta dan nuna taurin kai. To in aka kawo hari, kaga yana nan. Akwai wasu aljanin kuma saboda gardaman su, su daure su ma aka yi, an yi a kwance su, muqarrani ne fil asfadi. To ko iya wannan daurarun aka saki, labarin su ya ɓaci. Daga suna ganin a madadin akai hari suna can gida, gara da Allah suna neman alfarma a bar su a nan ɗin, in ta ga shiru ta biyo baya. Dama su ne masu cewa wai a yau kaɗai za mu iya ɗauro shi. Allahu akbar. Ba da an yi mulki a baya, ba dan dai Annabi Suleiman ya roƙi Allah ba, ai ma da mun ga mulki mu ba a zaman Annabi Muhammad. Amma Annabi Suleiman ya ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka gafarta min abin duk da na yi, ka bani mulkin da kuma ba wanda zai ƙare baya. To ni daga kaina an ƙare, kar a maimaita irin wannan, domin innaka antal wahhab. Allah ce to na yadda kai kam za ka yi mulki yadda kake buƙata, amma bayan ka ba mai ƙarin irin wannan mulki. Mutum ne a tara masa wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa man yazig minhum an amrina nuzighu min azabis sa'ir ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Mutum ne wanda za a ce aljanu wa min wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas, aljanu masu kutsawa cikin ruwa, aljanu magina minus, duk Allah ya baka komi, kuma ba wanda a cikin su ya isa ka ba da umarni ya ce a'a. Mutum da aka hore wa iska, wal Sulaiman ar-rih guduha shahrun wa rawahuha shahr. In ta tahi da safe zuwa 12, ko da me kake tafiya sai kai wata guda ban kamo ta ba. Haka na da 12 zuwa ƙarfe 6 sai kai wata guda sannan ka je inda ta je. Ma'ana kenan a rana ɗaya zai iya tafiya da sai kai wata 2 kana yi. Mulki irin wannan malam, kana wata uwa duniya an kai magana yana nan yana ji, ba kai ba ya ji magana tururuwa ma balle kai, balle tsuntsu babba, balle huda-huda, balle shamuwa, balle zakara, balle mujiya. Irin wannan mulki malam ina za a ƙara yin shi? Haka duk wani mai mulki yanzu ai nasa suna ne wallahi, ya bi a hankali kawai, kada giyar mulki ta ɗebe ka. Duk abin da kake takama a yanzu, kuɗi, sarauta, ilimi, ko me an yi shi a baya irin wanda yanzu ba za ka yi. Ka duba dai mulki irin na Annabi Suleiman. Yau wani ya zauna ya baka labarin Annabi Suleiman ɗin ma bai san labarin ba, wallahi bai san tarihin Annabi Suleiman ɗin ba ma, sai in albarkacin yana zuwa gurin tafsiri irin wannan an yi shi ya wuce. Duba kuɗi irin na Ƙaruna, yau wani bai sai baka labarin Ƙaruna ba sai in ya zo gurin tafsiri ya ji, babu shi an wuce. Ka duba Shaddad ibn Adin wanda ya ce shi aljanna ma zai gina ta a duniya.
Wai aljanna ta ku ba kun ce fiya anharun min ma'in ghairi asin wa anharun wa abu kaza, ba shi ba ne? Tajri min tahtiha anharu, ba su ba ne? Sai kuma akwai mata, akwai ƙananan yara. Yace babu komai, Allah ya riƙe nasa, za mu gina tamu a nan duniya. Ya kuma gina ta a duniya din. Sanda sai aka binciko masa a duk duniya ina ne inda yafi ko ina daɗi, da zafin gurin da sanyin gurin duka babu mai cutarwa a ciki, ina ne yafi ko ina? Aka samu masa Irama. Allah ce Irama zatul imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. A duk duniya ba a yi guri irin Irama ba. Makka ba ta kai Irama ba, daraja tafi Irama, amma ba ni'ima ba. Ko yau ka je Makka, in babu wuta zaka ci ubanka. Wallahi in ba wuta a Makka, tab, ai zafin bala'i ne a Makka har yau. Yau din ma albarkacin akwai dan wuta, akwai fanka, akwai AC a gurare da yawa, shine zaka ji sauƙi sauƙi. A hakan kuna tafiya kuna dawafi ko kuma kuna sa'ayi, ana bin ku fa ana watsa muku ruwa a sama. Tambayi duk wanda ya je aikin haji. A hakan kuna tafiya ana watsa muku ruwa a sama. Irama babu zafi, babu sanyi. Yau babu labarin su gaba ɗaya, sun ƙare. Me za ka samu a duniya wanda zai ƙarar da kai? Ilimi. Ina Bal'amu ɗan Ba'ura, wanda in ya ɗaga ido haka Lauhul Mahfuzu yake hangowa karatu. Iliminsa ya ƙure maganan wani littafi, sai dai Allah Allah direct. Amma da ya ɗagawa Allah ya mai da shi kamar dila, kamar kare. To kenan menene wanda zaka samu ya dawamar da kai? Babu. Duk abin da ka samu ka bi a hankali. Allah samu dace. Da haka wannan manzo sai ya koma, falamma raja ilaiha ar-rasul bil hadiyya, wannan manzo na ta dan aike da ya koma mata da kyaututtukan, to ja'alat sariraha dakhila sab'ati abwabin, sai ta ɗau wannan shirgegen gado mai tsawo zira'i 40, mai faɗin zira'i 30, an gane ko? Afwan, tsawon zira'i 80, faɗi zira'i 40, tsawo a sama, tudu kenan a sama, zira'i 30. Aka ɗau wannan gado duk girmansa, aka sanya shi a cikin wani ɗaki. Ɗakin kuma shi ma ɗaki ne cikin ɗaki, ɗaki bakwai, ɗaki a cikin ɗaki, ɗaki a cikin ɗaki, har ɗaki bakwai aka sa gadon aka kulle. To duba girman wannan gadon. To ɗakuna bakwai, ɗaki cikin ɗaki, wadda kowanne ya ɗauki wannan gadon. Kaga kenan zai zama ɗan ƙaramin cikin ɗakunan ne shine ya ɗauki gadon ba? Kuma misali ga masallacin ne, sai mai wani gini a cikin masallacin, shi wannan gini sai mu ƙara wani gini, shi ma mu ƙara wani gini. Kenan duk girman gadon an sa shi a ɗan ƙaramin ɗakin ne ko? Sama da shi akwai wani ɗaki, akwai wani ɗaki sama da shi, ɗakuna bakwai. Aka kukkule, aka sa dakaru. An gane ko? Dakhila qasriha, cikin ɗakinta. Wa qasriha, ka sani kuma ɗakin nata, headquarter mulki kenan, shi ma dakhil sab'atu qusurin, shi ma ɗakin nata yana cikin ɗakuna bakwai ne ɗakin mulkin. Malam, ko nukiliya ka harba ba zai same ta ba, nukiliya ba zai same ta ba. Malam, mulki ai ga an yi a baya fa, ka biya hankali kawai. Sheikh Abubakar Tureta, Allah ji kansa, ya ce sun je Shiraza, Shiraza Iran ne. Ashe akwai wasu kasan wato Iran tana cikin tsofaffin dauloli manya-manya na duniya. Tun farkon duniya ana yi da Iran. An gane ku? To akwai wani sarki wanda gidan sarkin ya nutse ƙasa. Kai ma ba ga gidanka da nutse ƙasa ba? Gidan sarkin ya nutse ƙasa. Akwai gwamnatin Iran za ta yi wani aiki, za ta yi wani gini, sai ta ɗauki kwangila ta ba wani kamfani. To kamfanin yana tono, sai ya samo gidan. Ana so a yi gidan ƙasa ne. To kaga sun yi tono sosai a ƙasa. Ana wannan tono aka samo gida, gida mai zaman kansa a ƙasa. Wallahi malam ya ce kujeran da matar sarkin take zama, yana mana wannan magana a gida a masallacin sarkin Bika, ya ce kujerar zaman matan sarki ya fi girman gaban liman ɗin nan, gaban liman inda liman ke zama, kujerar zaman matan sarki girman kujerar ya fi wannan. Shi ne malam ya ce ya so ina ma da ya ga wannan matar da idan shi.
Wannan iya kujerar ta kenan. Yaya take ta? Yaya sarki yake a wancan lokacin? Malam, sarauta ya wuce a baya. Yanzu kana nan local government ce, amma sai dakar da kai ce bai da kai bulaguro ba. A doka kansila ma wai in ba ka gaya kansilan ward ɗinka wai ba za ka yi bulaguro ba. Kuma sarauta ta dawo haka, malam. Abu ya lalace, malam. Don haka mulki irin wannan, wa aghlaqat abwaba, ta kulle ƙofofi duka, wa ja'alat alaiha hurasan, ta sanya harisawa masu gadi, ayi gadi, wa tajahhazat lil masiri ila Sulaiman. Aka ɗebi kayan ado da ɗamara da kayan fada, saboda a hanya ko za a samu da wani abu. Amma shi ba da ne fada za a je, amma za a yi ayari, ai dole a tafi da kayan yaƙi, ko ba san me zai faru a hanya ba. Litanzura, dan ta zo ta ga ma ya amruha bihi, wai menene wannan Suleiman ɗin ke umartanta da shi tukuna. Fartahalat fi 12,000 filin, wato giwa kawai, giwa 12,000 ta ɗiba, giwa 12,000. Ka kusan wani giwan shi kada ya kai ɗaki. Giwa 12,000 ta ɗiba. Sannan ma'a kulli filin ulufun kafira, tare da kowane giwa ƙwaya ɗaya akwai dubban sojoji masu rakiya. Kuma dubban sojoji ne suke rakiya. Ulufun kafira, dubbai ma masu yawa ko ulufun kafira, dubbai masu yawa. In aka ce dubbai, ko ba a ce masu yawa ba, ka san ba kaɗan ba ne. Aka ce to dubbai ɗin ma masu yawa kuma da suke raka giwa ɗaya, to giwan 12,000. Ko da mutum 1,000 ne ke raka kowane giwa, ya zan mutum nawa? Mutum 12,000 ne. Eh, an gane ko? Dan aka ce alfai ne ko alfai ne ko alfani ne musanna 2,000. Amma daga an ce uluf, to daga 3,000 ne ya sau. Inda kuma 3,000 ne, ba za a kawo takidi a ce kafira ba. Amma zai ganta dubbai ɗin masu yawa, to kowane giwa ka neme shi daga 10,000 ya sama. 10,000 sau 12,000. Malam, dubu sau dubu nawa ne? Dubu sau dubu miliyan ne. To dubu sau 12,000, miliyan 12. Wannan in dubu ɗaɗɗaya ne, in dubu biyu ne, akwai mutum miliyan 24. Balle ba zai taɓa zama 2,000, tun a ce uluf aka ce, dole sai daga 3,000 ya sama. In 3,000 ne, akwai mutum miliyan 36 masu raka ta tukuna. Mutum miliyan 36, adadin jama'ar wata ƙasa. Gaba ɗayan ƙasar Saudi Arabia mutum miliyan 35 ne. Duk Saudi Arabia mutum miliyan 35 ne Saudiya. To a tafiya ɗaya kawai zuga ta tafi da mutum miliyan 36 banda giwayensu. To wannan ɗaukan nauyinsu a iya wannan tafiyar kaɗai, malam, yaya? Kaga mulki, malam, an riga an yi shi a baya fa. An gane ku? Ila an qaruba minhu ala farsakhin sha'ira biha, har lokacin da suka zama sun kusa da shi farsakhi ɗaya, sauran farsakhi ɗaya su iso, sai wato sai ya faɗaka cewa ta yi kusa. Farsakhi ɗaya kuma mun gaya muku kowane farsakhi daidai yake da mil 3. Kaga farsakhi ɗaya mil 3 kenan. Mil 3 kuma kilomita nawa? Kilomita 5. Wajen kilomita 5 sai ya samu labarin ga ta ta taho. Kaga lokaci ya kware ba kenan. In kai ne injiniya yanzu, in za a yi kwalta, za a yi meye, sai a yi wajen sati 2 ana zuwa ana gwade-gwade, ana aune-aune, ana menene, a zo a ta tonan ƙasa, a ta jika gurin da ruwa kafin a ta yi. Shi saura kilomita 5 ta iso, yake son kuma a zo a yi mata wani kayan alatu wanda zai ɗauki hankalinta. Sauran tafa gaba ɗaya kilomita 5. Kilomita 5 in ma ba nan misali wannan ayari mai yawan ba zai yi sauri ba. An gane, saboda ana da yawa sauri ba zai yi ba. Amma da kamar mutum ɗaya ne akan doki, kuma na jin giwa ba zai kai doki sauri ba. Da kamar mutum ɗaya ne akan doki, kilomita 5 ba minti 10 ya iso ba. Amma a hakan mu ga me zai yi tukunna. Sai Allah ya ce,
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
To lokacin da saura kilomita 5 ta iso, ƙala, sai Annabi Sulaimanu ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya kuma manyan mutane na fadata, ayyukum, wane ne a cikin ku, fil hamzataini ma taqaddama, zaka faɗi irin abin da ya gabata ne a wannan hamza guda biyu. Ya ayyuhal mala'u ayyukum shine tahqiqil hamzataini, koko ya ayyuhal mala'u wayyukum, duk zaka faɗi haka. Ya kuma yan mutane, waye a cikin ku ya atini bi arshiha, zai je ya kawo mun wannan katon gadon da aka ba da labari? Bayan ta gama duk kece tafiyan fa, ga irin kulle-kullen da aka wa gadon, amma yana tambayar wa zai je ya kawo mun gadon, wanda in ma za ka iya zuwa gurin gadon, za ka iya kawowa a ƙaramin lokaci misali. To keta dakaru masu tsaron gadon da buɗe wayannan ƙofofin ɗakuna da gidajen da aka yi, kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma gashi a die minute, saura kilomita 5 ta iso, ya ce ayyukum ya ati ne biyar rashiha, waye cikinku zai iya zuwa ya ɗauko gadon nata ya kawo min shi yanzu, qabla an ya'tuni muslimin, kafin su iso min suna masu miƙa wuya, ai munqadina, suna miƙa wuya, da'i'ina, masu biyayya. An gane ku? To me ya rubuta naku ne? To shikenan, daidai ne kenan. Fali ya akhzuhu qabla zalika. Ba haka ba ne, sai dai ya zama falan akhuzahu. Eh, wancan ya zama babu ma'ana. Falan akhuzahu, ba zan karɓi gadan ba, qabla zalika wala ba'dahu, gabanin haka ko bayan haka. Wato kenan kure lokacin da yayi bai ba da wannan jarrabawar ba sai a ƙurarren lokaci. Wannan wato wani nau'i ne na sa jarrabawa ta yi zafi. Ba zan karɓi wannan gado kafin haka ba. Misali, ba zan gaya muku tun saura awa 10 kafin zuwanta ba, to sai zama jarrabawar kowa ma zai ce zai iya. Kana kuma ba zan bari sai ta iso, wala ba da sai bayan ta iso ne in ci ajiya ɗauko gado, shi ma zai zama bai ƙayatar da ita ba. A'a, ta baro gado, ta sa jami'an tsaro a kukkulle gado, kuma ta samo gado a nan. Wannan shi zai fi gane sa ta gane mu da ita ba ɗaya ba ne. An gane ku? Ana wannan magana, ƙala ifritun minal jinni, wani gagararre shine ifritu, wani gagararre minal jinni cikin aljanu, huwa alqawiyyu shadidu, wani mai tsananin ƙarfi ne. Yace a wannan ai sai mu, ai dan adam ya isa yi wannan aiki. Ana atika bihi, ni zan zo maka da wannan gado, qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga gurin zaman kan nan. In ya zauna da safe baya tashi sai can da yamma. To kafin ka tashi har na kawo gado. Annabi Sulaiman ya ce kai haba, ana maka maganan kilomita 5 ta iso, kana maganan kafin mu tashi, muna neman wanda ya fi ka sauri ne. Allah zai tajlisu fihi, inda kake zama, lil qada'i, saboda hukunci. Wa huwa min al ghadati. To na wadan akwai dan kuskure kadan, ban taho da biro. Yana zama ne min al ghadati, wato daga safiya, ila nisfin nahari, zuwa rabin yini, ƙarfe 12 ya tashi daga. An gane ku? To yanzu za mu saurare ka wajen awa 6, abin da gata gata minti 10 ya yawa ta iso. An gane ku? Aljani ya ce wa inni alaihi laqawiyyun, ina da ƙarfin yin haka. Oh, da ƙarfinsa zai kawo, ba da ƙarfin Allah ba ko? Laqawiyyun, ina da ƙarfi, ala hamlihi, zan iya cicciɓo gadon, kuma aminun, ni amintacce ne, alama fihi min aljawahiri wa ghairiha. A cikin san akwai jauhari, akwai dinari, akwai marjani, akwai zubar daji. Yanda na ɗauko haka zan kawo, ba abin da zai lalace. Qala Sulaimanu, sai Annabi Sulaiman ya ce a'a, uridu asra min zalika, ina son wanda ya faka sauri. To akwai wani bawan Allah, Asif dan Barkaya. Wannan bawan Allah, da a ce aljannan nan bai abin da alfahari ba, wataƙila da bai ce komai ba.
Amma aljani tashin farko ya ce wannan ai sai mu, ai dan adam ya isa. Kuma ya ce gani ina da ƙarfi, gani amintacce. Kaga sai ya zama kamar ya zuga kansa. Duk sanda mutum ya zuga kansa kuma a cikin waɗanda ya rena, sai Allah ya tada wani ya nuna maka to kai ba kai ba ne, wane wane shine wane. Daka wannan mutumin da ko Annabi Sulaiman bai san da zamansa ba, madfu'un bil abwabi ne. In ana ƙirga manya-manyan sahabban Annabi Sulaiman ma babu shi. Sau da yawa mai katar riga, mai hula, mai zubin zare, mai doguwar carbi, mai rawani, mai gemu, mai katan ciki, kana kallon shine shine mai katan wuya ga kaurin wuya, to ba komai ba ne inji manzo Allah. Wallahi manzon Allah ya ce sau da yawa za ga mutum ƙato, mai ƙaton ciki, mai kyakkyawan riga, a gurin Allah bai kai hukukin sauro ba, sako-sako yake a gurin Allah. Wanda kuma kuka rena ɗin, ash'afa aghbara madfu'un bil abwabi, wanda jikinsa dukun-dukun, gashin kansa duk ba ko taji kansa baya yi, in ya zo guri ba a gane cewa ya iso ma. Yanzu akwai wanda daga ya shigo masallacin nan kowa ya san wane ya zo ai, in zai tafi ma an san wane ya tafi. To akwai wanda zai zo ya zauna tafsirin ba san ya shigo ba, har zai tafi ba san ya tafi ba. Kaga shi ba kowa ba ne. Kila kuma duk rahamar da muke samu a sanadiyyar wancan din ne. Da ka shi wannan ɓoye da ba a san shi ba sai ya daga hannu. Me ya ce ne da ya daga hannu?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Sai ga wani bawan Allah wanda ba a san da shi ba ya daga hannu, qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wani bawan Allah wanda indahu ilmun min alkitabi, yana da ilimi na littafi. An gane kun alkitabi wato littafi almunzal wanda aka saukar. Wa huwa Asif ibn Barkhaya, an ce shine Asif dan Barkhaya. Kana siddiqan, mutum ne mai gaskiya. Ya alamu ismallahi al'azam, ya san ismullahi al'azam allazi idza da'a bihi ajaba, wanda in har yi addu'a da wannan ismin to kai tsaye Allah na amsawa. Ke daga hannu ya ce ana atika bihi, to ni dan adam ne, kaga dan ya mai da martani, ni dan adam ne, kuma atika bihi zan iya kawo maka wannan gado qabla an yartadda ilayka tarfuka, kafin kyaftawan ido, in ka daga ido kafin ka kyafta shi haka, to ni kuma zan kama gado. Shi wancan mai ƙarfi din ya ce awa 6 zai kawo, shi wannan mara ƙarfin ya ce ni kuma kafin kyafta ido, to yanzu wa ya fi ƙarfi? An gane ku? Kawai abinda nake so ka nuna min a ina za a ajiye gado kawai, saboda na ji labarin gadon babba ne, kawai a nuna inda za a ajiye shi, gurin kawai ake so. Wato iza nazarta bihi ila shay'in, in ka kalli wani abu haka kafin ka dawo da idan har na kawo gado. Fa kana lahu, ya ce ah, fa unzur ila sama, kalli sama mana ya Annabi Sulaiman. Fa nazara, ya duba sama sai ya dawo da kansa, ya duba sama, sun marar da bi ƙarfihi, sai ya dawo da idansa ƙarshe. Annabi Sulaiman yana dawowa kawai fa wajadahu mawdu'an bayna yadayhi, ya ga gagadan har an aji shi a gaban shi. Su mutane sun yi tsammanin wai za a ga mutum ya koma gefe ya wata addu'a, sai ga fu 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 ya tashi kamar ya buga fiki, sai can sai ku a gyara a gyara a gyara kamar saukan jirgi. Kafin ka ce mai ba kura ba komi, yanzu helicopter in zai sauka nan akan layin nan, to mu nan ma sai ya bule mu da kura. To amma can ba kura ta misalin zartin kuma ga gado ya iso. Shi kansa Annabi Sulaimana bai san da zaman wannan mutumin ba. To wannan yana nuna mana malami in Allah ya sa kai mai karantarwa ne, kar kai tsammanin duk waɗanda suke sauraron kan nan ai duka ni ne, ai ni ne. A cikinsu akwai wanda in ya zo za ka gane shi ne shi, kai ba kai ba ne.
Akwai wanda in yazo sai ya karantar da kai wallahi, amma kuma shi Allah bai bashi baiwar ya tsaya ya karantarwa ba. Malami ne na zaure, ya karantu sosai, ko kuma wani ya yi karatun amma sai ya koma kasuwa da karatunsa da kuma, amma kasuwa yake. Da ka in ka zo kada ka yi takabburi cewa kaga nan a ranka ƙarƙashin cewa duk ba wanda ya kai ni, to daga ranar ya zama duk baka kai kowa ba kenan, kowa ya fi ka a cikinsu. Da ka Annabi Suleiman na kallon haka. Haka ne ko? Fa fi nazrihi ila sama'i, lokacin da ya daga kansa ya kalli sama, har da Asifu bil ismil a'zami, Asifu ya riga yayi addu'a da ismul lahi al'azam an yati Allah bihi, cewa Allah ya kawo. Fa hasala, shikenan kawai sai ga abin ya faru. Bi an jara ta hatal ardi, kawai sai gadan ya biyo ta kasan kasa, kata naba a tahta kursiyyi Sulaiman, sai ya fito kamar yadda tsiro ke fitowa daga ƙasa. Kawai ya fito ƙasan kujerar Annabi Sulaiman, sai ga shi gaba Annabi Sulaiman din. Falan ma ra'ahu, lokacin da shi kansa Annabi Sulaiman ya kalla, mustaqirran indahu, kin ga nan gado ya tabbata a gurin sa, lalle shine. Qala, sai ce hadal ityanu li bihi, wannan zuwa min da aka yi daga dan nan, wallahi min fadli rabbi, daga falalar Ubangiji na ne. Kuma Allah ya bani irin waɗannan mutanen masu daraja a ƙarƙashi na, ba dan komai ba illa liyabluwani. Allah na son ya jarraba ni ne, idan ya ni, ya jarraba ni ya ga a ashkuru, shin zan gode ma Allah da ya bani irin waɗannan manyan bayan Allah suna ƙarƙashi na, shin zan masa godiya, am akfur, ko zan butulce wa Allah? Ai wani da aka saba ƙarƙashin ka, kai ka san baka fi shi komai ba, inda dabara ce da wayo da wayewa, an gane ko, da fasahar duniya ko ƙarfi ko kyau, duk abin da ka lissafa sai ga wani a cikin masu sauraron ka ya fi ka. Me yasa Allah ya kawo shi ƙarƙashin ka? Ba wai ka fi shi ba ne, Allah ne yake so ya jarraba kai gani. Liyabluwani, dan ya jarraba ni, a ashkuru, shin zan gode, bi ta haqiqil hamzataini, kace a ashkuru, wa ibdal thaniyati alfan, kace ashkuru, wata siliya sai a shafe, wai da khali alfin bainal musahhala wal ukhra, kace ashkuru. Kai in ka ga dama kuma wa tarkihi, ka bar shi ma kai, kace ashkuru am akfur, ka bar duk wancan dogon dogon, kace ashkuru am akfur. Yayi Allah yayi ya jarraba ya ga zan gode, ma'ana ka ga ni'ima ce, falala ce kenan. Duk ni'imar da Allah ya maka, me ake buƙata? Ka ce Allah na gode. Allah san da yayi shela ya ce wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Wallahi Allah ya ce da rantsuwa, da rantsuwa, wallahi in kun gode wa ni'imomina, wallahi sai na ƙara. Wala in kafartum, kuma wallahi in kuka butulce ba ku yi mun godiya ba, inna azabi la shadidun, azaba tana da tsanani. Tafiya wannan ka hau keke ka sauka lafiya, godiya za ka yi wa Allah. Yanzu kai keken nan ba mutum ba, da kafa biyu, ba kafa huɗu ba, kafa biyu, kai ta buga gudu, in ka zo shiga wata kwana har sai ka ɗan ya ka ɗan kwanta ka haka, me ya riƙe ka da kai haka? Ko ba gane ba? To farla Allah ce. Yana cikin gudun ma wata kuma sai ya sake hannun keken duka biyun gaba ɗaya, ko kuma ya ɗaga waya. Nan ni ma na yi wani abu ina kan gina ce lalle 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 na shagal da ginin, ina kan keke ina waya, kaga da hannu ɗaya nake riƙe keken kenan, na zo wucewa daga gurin su manu wannan kuma ɗaya hannun ma sai sake ɗaga shi ce salamu alaikum. To wai shi malami kamar ɗan siyasa ne, in ka wuce baka yi magana ba matsala, ko ba gane ba? Ka duba shi ko sallama a mutane baya yi, to dole ka kai sallama yaminan wa shimalan. To ɗaya hannun na ina waya, ɗaya hannun na riƙe keke, to dole in sake in ce salamu alaikum kuma can sai na gano ashe akan keke nake, sai na sake kuma dawo riƙe keken. To kaga duk kariya ce daga Allah. To in ka sauka sai ka ce alhamdulillah, Allah da ya ɗaura ka kan keke ya kuma sauke ka lafiya, ka ce Allah na gode maka. Sai Annabi Sulaiman ya ce wa man shakara, duk wanda ya gode wa ni'imomin Allah, ya sani fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana gode wa kansa da kansa ne. Ay li ajliha, saboda kansa yayi, li anna thawaba shukruhu lahu, dan ladan da zai samu saboda ya gode, ladan nasa ne. Annabi ya ce addini gaba ɗaya an raba shi gida biyu.
Nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabri, rabi a haƙuri ne, rabi kuma a godiya. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khairun, in asabathu sarra'a shakara fa kana khairul la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairul la. Al'amarin mu'mini gaba ɗaya akwai ban mamaki, dan shi komai sa alheri ne. Idan ya samu abin jin daɗi da farin ciki zai ce alhamdulillah ba, to kuma Allah ya ce la azidannakum, zan ƙara an kun yi godiya. In mummuna ya same shi kuma zai yi haƙuri ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To nan kuma Allah ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kaga shi ta ko ina alheri ne, ba mai samu sai mai imani. Da ka wa man shakara, duk wanda ya gode wa Allah, to ya gode wa kansa ne kawai. An gane ko? A kansa ya gode, fa inna ma yashkuru nafsihi. Amma wa man kafara ni'imata, wanda ya butulce wa ni'imar Allah, ya ƙi gode wa Allah, to dama an kai wa Allah godiyan ka kare shi da wani abu ne. Idan ka ƙi yanzu ka rage shi, to ku sani fa inna rabbi ghaniyun, Ubangiji na mawadaci ne an shukurhi daga godiyar taka, baya so ka riƙe. Kuma karimun, Ubangiji na mai karamci ne, bil ifdali, sai ya ba da ni'ima ala man yakfuruha, ga wanda yake butulce wa ni'imar ma sai Allah ya bashi. To lokaci yayi ko? Daga tunda mun zo gaba kuma lokaci yayi, za mu taƙaice a nan. Ya kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da muka faɗa Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah kuma ya ba mu albarkacin Annabi Suleiman. Allah ya biya mana bukatunmu don albarkacin Annabi Suleiman, ya yafe mana kusakuranmu albarkacin Annabi Suleiman. Malam, sai a zo a yi mana addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina saka wa yara malam da alkhairi. Yara ya kamata mu kula saboda mun yi sakaci kaɗan. Kogunan da muke ɗiba dattawa sun tafi, to ko kuma kar ma'abocin mu ɗin ya tafi ba ku tashi kun nemi ilimin ba. Wani ilimin fa kana jin sa nan. Wani dokta ma abin zai gagare shi. Kuma Allah ya kawo maka shi a nan, Allah ya bar mana shi a nan. Saboda haka Allah ya mana ni'ima da shi. Mu ɗau takarda muna zuwa makaranta. Idan wani abun yanan idan kar na wasa da amma malam wajen mutafanni ne, ya san fanni da dama. Ko ba gaba? To saboda haka kada a yi wasa dan Allah. Dan ni a fahimta ta su ne a cikin anguwan nan. Idan babu masu ilimi ina ganin mun koma ba. So tunda Allah ya ba mu da Allah ya rawa, kada mu yi wasa. Ko ba gaba? Mu yi annabi salati. Za a kafa ko Allah albarkace mu. Allah sa wanda za a yanta ko za a rahama ko za a gafara a cikin wannan azumi muna cikin su. Qala qul huwallahu ahad ko ya yi da suka saka mu hanyar wannan hanya na addini, Allah ya saka musu da alkhairi. Mara Fatiha ya mu shi da ayi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أصلح ذات بيننا وبين قلوبنا وعلينا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور واجعلنا من الفواحش ما ظهر وما بطن رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah.